Barkatu, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu have wani quick discussion, wani tattaunawa, wani kuma mun ce open discussion ne. Amma akwai wani malamin da yake ya join mu domin ya amsa wasu tambayoyi game da wannan topic ga. Topic ne game da Gadir Khum. Sunan ma da kanshi ma, kana fada sunan shi wani ce maka kum ne, wani ce maka hum, wani kuma hum. Gadir Khum, wato wai wani event ne da yake ya faru years ago daga wato tsakanin Makka da Madina. Wurin abin ya faru. Da wannan taron da wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tattara al'umma, sahabban shi gashi nan, members da umma da ya tattara su, ya daga hannun Sayyidina Ali sama, ya gema waɗanda suka shaida wannan taron dukansu kamar Ali ko Sayyidina Ali shine wato shugabansu, inda sun yarda shi manzon Allah ne shugabansu dukkansu. To wannan taron kuma wai manyan-manyan sahabban Rasulullah duka suna nan present, cikinsu Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, Sayyidina wato gashi nan dukkansu wasu na nan present. Shi yasa da manzan Allah ya ce duk wanda yake ya yadda kaman wato sun yadda kamar shi manzan Allah shugabansu ne, ce Sayyidina Ali shi kuma shugabansu ne. To akwai wanda suka ce wai ba gaskiya ba ne, wai wannan fassarar nan an kakkakara. To malami na bari mu je mu kawo shi yanzu nan da sauri-sauri domin mu ji maganan bakinsa, ya so mu shiga cikin sauran key wato part of one discussion. Kuma mun take kaman go 30-35 minutes. In dai malamin nan in ya shirya a yi wasan wutan, domin yanzu haka ga alama ga malamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Saddam.
Almajirin Sheikh Mustapha.
Ina gajiya, ya kake kuma ya family?
To alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
To Malam Saddam, wato kana cikin waɗanda kuka yi wato wani saƙon da ka turo muna, ka ce muna Happy Eid Gadir Khum, ka ce ranar Idi na Gadir Khum ne, shekaran jiya kenan. Na nima na confuse, domin shekaran jiyan ga aka je aka yaƙin haji, aka yi idi babba, ba kai sati ɗaya ba ko biyu ba, shi kuka fito kuma ku zo ka ce kaman za a sake yin wani idi kuma wurin sha biyu ya confuse na. Ina so cikin wani mintina 5 ka gaya muna idil ga gadirin da me kenan, ina asalin wannan, sannan biyu maka da wani tambaya kuma, Malam Saddam.
To alhamdulillah Mr. Fuad, a matsayina na almajiri kuma ɗan ƙarami a addai, kuma ba ina wakiltan wata firka ba ce addini, balantana a ce watakila in na ka ita a ina da
A gyara sayuwa, a gyara sayuwa, domin za su ma wasan wutan, a gyara sayuwa.
To masha Allah, na ce ba ina wakiltan wata firka ba ce a addini, balantana idan na kasa ba da amsa a tunanin wannan firka ce ba ta da amsa. A'a, zan yi magana ne a matsayi na ɗan ƙaramin almajiri. To alhamdulillah, dangane da tambayan kai na cewa Idil Ghadir Hummi yaya aka ta zama idi. To alal haƙiƙa akwai ruwayoyi daga a'immatul athhar na Ahlul Bait alaihi salam. Wannan har ga Allah na duba cikin ainihin hadisai na Ahlus sunna ban samu wannan magana ba, har ga Allah. Cewa Idil Ghadir Hummi idi ce, ban samu wannan magana ba, amma na samu wannan magana a cikin ruwayoyi na a'immatul athhar na Ahlul Bait alaihi salam.
Shi yake
cewa manzan Allah, eh to ruwayoyin Shi'a ƙwarai, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan Ghadir Hummi ita ce mafificiyar idi ga al'umma.
Saboda a wannan rana ne aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, cewa addini na musulunci to ya cika a wannan rana. Don haka aka yi murna da cikan addini bisa ni'imar Allah da ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yawa, wannan kuma ta faru ne yan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya daga hannun Imamu Ali a wannan waje na Ghadir Khummi, ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Bayan an gama wannan, abai zo suka yi cafa, suka yi mubaya'a ga Imam Ali, da Umar bin al-Khattabi ya zo ya yi mubaya'a ga Imam Ali a matsayin Imam Ali ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma ruwa suna cikin littattafai Ahlus. Amma ma ga humi kasantuwar da idi gani ba magana ta zo ba a cikin ruwayoyin
Bari mu sake kiran Malam Saddam, domin gaskiya za mu soma wasan wutan kuma networking shi na so ya yi haka haka. Ban sani ba ko dai alamatul guduwa ne ko menene, amma bari mu gyara mishi domin ƙarancin lokaci mu samu mu yi maganan nan. Cikin maganan da Malam Saddam ya yi, in ji shi ya ce wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Eid Gadir Kum wai ya fi kowane idi da musulmai suke celebrate, ya fi wato Idil Fitr, ya fi kuma Idil Adha, wai ya fi shi, wai ya fi shi Idil Gadir Kumun nan. To kenan in dai maganan shi gaskiya ne, shi mu ce majority of musulmai mun manta da wani idi kenan kudiya. Abin ya kamata ya fito da bayanin nan, domin yanzu ta suma wasan wutan. Inda ya tabbatar da abin, ya kawo hujjoji, ya nuna kamar gaskiya ya kamata a ajiye wannan idi na cikin idodin da ake yi, idi ɗaya na biyu, an samu na uku, sha gani da hujja. Amma ba shi ne sha je gefe. Sa'an nan kuma in aka gano kuma kaman idi ne mai asali a musulunce, to kenan wannan lokacin kuma sha za duba gaskiya ne ya fi wancan guda biyun ko dai bai fi su ba. Muna zuwa ta wannan wurin duka, domin akwai magana ko tambayoyi da za a yi kuma abin zai zafi. Da sayin shi Malam Saddam ya samani kaman haka zai ta tafiya kawai babu tambayoyi ne, to ya zo gaya, domin yanzu nan za su ma wasan wutan nan. Muna so mu gane gaskiya, yasa wani lokacin kafin ka gane abin ya kamata a yi zafi-zafi, a yi wani wanga kadan, shi gaskiyan ya fito ciki, domin zafin nan zai bari ka shiga tunani da zurfin tunani, kuma ka kawo hujjojin nan da yake za su zama amsoshin da yake za su wanke wannan maganan nan. In ba haka ba, ba da wani mintuna 10 ma biyu ya yawa zai so mazufa, zai so zafi. Amma ya iya clarify abin ne, ya ba da good explanation, to shi kenan wannan lokacin nan shi mu san kamar gaskiya abin yana da asali, sannan kuma manzo Allah ya faɗi haka nan. Domin abin da wani bincike nuna mini shine wai Sayyidina Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi da wasu mutane cikin sahabban, ya aike su su je Yemen. Za su je Yemen, kuma cikin aikin da zai yi za a raba kyautan da za a ba wanda suka hidiman wani yaƙin da aka yi nasara. To da aka tafi wurin, wasu sabon sun dawo da bakin ciki. Da suka dawo kuma she suka kawo kara, suka gama manzo Allah kamar Sayyidina Ali ya yi wasu ababen da yake su kamar suna shakkan adalcin abin. To wai saboda wannan ne manzo Allah ya defend Sayyidina Ali, ya zo da shi, ya saya, ya yi bayani, ya nuna mutumin kirki ne kuma da sauransu. Amma wai wannan bayanin da yin nan bai zo ya yi bayani domin ya kafa shi a matsayin shugaba, kamar in ba shi manzo Allah shi zai zama shugaban ba. Wai sam babu wannan cikin tsarin magana, ko ba shi nan ciki, ko ba shi ciki. To amma su Malam Saddam suka ce wai haka aka yi. Malam Saddam, sanda dawowa.
Yawa da wani lokaci.
Amma na Saddam, akwai inda zaka ka Akwai inda zaka ka gyara sayuwanka domin networking ke kara ƙarfi sai da kyau, domin za mu suma wasan wuta.
Ina jin ka, Mr. Fuad.
Kana ji mu?
Fuad, gani nan da ke ina jin ko muna dan ina jin ka.
A ko alamatul guduwa ne.
Ina jin ka. Ina in Fuad, ina.
To yi bayani, yi bayani yanzu. Ba Bari maka tambaya.
Ina jin ka.
Shi Gadir Kumun nan kace kaman wannan idi na yafi babban sallah da ƙaramin sallah da mutane musulmai majority da ake yi. Wannan manzo Allah ya ce yafi wannan, ko dai kai kake fada?
A kamar da na ce, na gani a cikin ruwayoyi a imtu latsa har na Ahlul Bait alaihi salam.
Ka yadda da wannan maganan nan? Ka yadda kamar shine babban sallan ne yafi sallan da ake yi duka?
A Idil Gadir Kumi ta fi waɗannan idoji, ni matsata kenan.
Ka yarda da wannan maganar? To wannan da ka ganin nan shi nake tammanka, wannan magana na manzo Allah ya fada ko kake fada?
A manzon Allah ne faɗa, kamar yadda na ce maka na gani a cikin ruwayoyin a in Ahlul Bait.
Me manzo Allah Me manzo Allah ya faɗi? Me manzo Allah ya faɗi game da wannan abin inda ya ce kaman ya fi babban sallah da ƙaramin sallah?
Sallallahu manzo alaihi wa alihi wa sallam ya ce Idil Ghadir kuma ita ce mafificiyar idi ga al'ummansa.
Na hadisin nan, na hadisin nan, ke zace ka karanto hadisin nan. Na hadisin.
Ok, to kamar yadda na ce maka, na faɗi ne lafzar da Hausa, amma in kana so in karanta maka shi ina iya komawa in duba.
Ji ji ji, waɗanda suke sauraron Kibla FM wato malamai ne kuma suna siye suna jinka. Karanta ka fassara ka yi bayani inda manzo Allah ya ce Gadir Kum idin na yafi babban sallah da ƙaramin sallah.
Shi ne na ce maka na gani a cikin na in
Ni ban ce ba ka gani ba, kai ka ce ka gani, shi na ce ka karanta abin da ka ce ka gani. Ai nan Kibla FM ne, wasan wuta za su ma. Karanta ka fassara ka yi bayani.
Alhamdulillah, alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Idil Ghadir Kumi huwa afdalul iyad min ummati. Cewa Idil Ghadir
A yanzu ba wannan larabcin da kake karantawa ga in zaka kawo hadisi kana gwada littafin nan da kuma wanda ya rawaito maganan da sauransu. Duk ba ka kawo ba, ka je kana karanta ba wannan kuma wani kuma ya zauna shirya nashi. Kawo inda wani littafi ne, wani page ne, waye rawaito hadisin.
Ai ɗazu kafin mu fara, ai tambayin ma da kai min cewa waye ce a ce Imamu Ali alaihi salam.
Ba batun shake ba, batun shi Gadir Kumun ga muke magana yanzu, ke ce maka kaman ka kawo littafin nan da pejin da waye rawaito wannan kamar Idil Gadir Kum ya fi ƙaramin sallah da babban sallah.
Akwai shi, amma kamar da na cikin ruwa.
Isa ba ka zo gaya ba ka zo da wannan ba.
Yanzu in gani a to ai a mu ni tuna mu to.
No, inda ka yarda da abu kana yi abin ka yarda da shi, ya kamata kana nan prepared ka gwada abin nan. To mu aje wannan gefe. Yanzu da ka ce kai ka yarda kaman Gadir Kum wannan idin na yafi babban sallah da ƙaramin sallah. To wannan Gadir Kumun na idin nan a kowane shekara za a yi shi ko kowane shekara biyu ne ko uku uku ne?
A kowane shekara a ranar sha
Ranar sha nawa? A wannan da ka gaskiya Malam Saddam, kaman in ka gyara, inda ka gyara sayuwanka ne da abin ya fi kyau. Ka masa wani wurin da yake networking ka zai fi sayuwa, ka gane. Domin yanzu da ka ce wai ka ce kowane shekara za ta yi ko kowane shekara za yi. Haka fada?
Eh, saboda abin ranar 18.
A'a, ji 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 ji, Malam Saddam. Yanzu ba kowane shekaran nan manzo Allah ka kawo da ya ce kowane shekara a yi wannan wato Gadir Kum idin nan.
Ai Mr.
Ya tabbata ya
In ya tabbata me? A ya kamata ya gyara sayuwan shi gaskiya, domin yanda abin yake yin ga Malam Saddam yana son ya yi dabara ne, amma ni kuma dole ne in kama shi ya yi bayani domin mu karu. Domin kai ka ce yanzu ga kowane shekara za a yi wannan idi, yanzu kuma can na ta manka manzo Allah ya fada haka ko kai ke fada. Kaga manzo Allah da ya gama aiki ya ce ya gama, dini ya cika wo. Shi yasa duk abin da zaka zo ka ce ya kamata yi, ya kamata yana cikin wanda ya ci ya ce ya cikan nan. In dai daga baya ka kawo wannan, kaga manzo Allah ka kara mishi abin da yake ba shi cikin saƙon shi, ba shi cikin saƙon da Allah ya ba shi kenan. In dai daga baya ka zo da wannan abin, to akwai magana fa. In kana saulara kuma yanzu nan, she kana da yanda za ka kare. A malam ya kashe waya, malam ya kashe waya. Ya salam, malam ya kashe waya. Domin inda tambayoyin suke bi suke zuwan nan, ya kamata ya gyara sayuwan shi, ya gyara sayuwan shi. Domin ni muna so mu gane gaskiyan abin ne. Shi yasa shaida amsan tambayoyin za a gano gaskiyan. In ka ce manzo Allah ya ce ya yi, yaushe ya ce ya yi? Kaga she ka kawo inda ya ce kowane shekara a kara wani idi da ya kiran shi Idil Gadir Khum. To ka gani yanzu wannan inda manzo Allah ya fada ya ce kowane shekara a yi celebrate Eid Gadir Khum, zai yi wuya ka kawo inda manzo Allah ya fada haka nan karara. Sannan ba ka kawo inda ya fada ba, to akwai tambayoyin da za su biyo. Wannan tambayoyin kuma maybe kai ka, domin tambayoyin na gaskiya mun buɗe phone lines. Malam ya kashe waya fa, ya kashe waya. Amma kada kake sauraron mu, za ka kira yanzu nan ka zo ka yi magana, domin ba za mu jima ba, wani mintuna kaɗan kuma za mu kara mu gama. Don na so ni da shi mu buga ne, amma da alama ya kasa yi amsa wannan tambayoyin nan, ya kasa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Mustapha, barka da wuni.
Barka ka dai, ya sunanka, daga nake kira?
Kana magana da Abdulrahman Sani Muhammad, Fantamin Argun daga jihar Kebbi.
Masha Allah, Malam Abdulrahman, duniya na sauraron kon Kibla FM.
Ina yi maka fatan alheri, Mustapha.
Godiya nake.
Kai ma ka zama dodon yan bid'a fa.
Ni ma dodo ne, ina bin su.
Kai ma dodon yan bid'a ne, saboda duk wani abu da za su zo su kirkiro na bid'ar su, su ce gashi annabi ya ce, sai ka ce to ina hujja, ina aya, ina hadisi.
Na'am.
Kaga yanzu shi wannan da ya zo yana wani larabci larabci hakan nan, sai ka ce to ya karanta, ya buɗe, ina shafi, ina littafi, ina wurin.
Na'am.
Kaga da yake ba hujja sai ya gudu kawai.
Ke gudu.
To muna godiya ga Allah, Allah ya saka ma da alheri, Allah kuma ya ƙara mana fahimta addini.
Yanzu samu hankuri danwa, ka gan shi Gadir Khum. Yanzu shi babban sallah ana yanka rago da shanu da sauransu. Gadir Kumun nan kuma agwagwa ke yanka, kowane dabba ne?
Babu shi ba a addini da babu abin da annabi ya ce a yanka.
To ka gani, domin manzo Allah ya ce a yi wannan abin, ya kamata ya ba da tsari, me za a yanka, me za yaushe za a yi shi.
Ya za a yi Tunda yanzu gashi sallar idi annabi ya faɗa za a iya yanka rago, za a iya yanka akuya, za a iya yanka kaza, sannan za a je masallacin idi da safe ne, sannan an je za a yi kabbara kaza ne raka'a na farko, raka'a na biyu za a yi kabbara kaza ne, sallar raka'a biyu ce.
Ka gane, ya za a yi.
Duk annabi ya faɗa.
Sannan kuma sannan Naman nan kuma akwai yadda za ka yi da shi, duk ayi bayani.
duk duniya haka ake. Duk an yi bayani. To shi wannan ina bayanin annabi akan shi? Babu.
Eh, ya kamata ya dawo malamin nan, na bari a ji a daure shi a kawo shi.
Allah ya
Ya kamata ya dawo yau yanzu mu yi wasan mutum da shi. Mun gode maka, Malam Abdulrahman.
Mustapha, Allah ya saka alheri.
Amin, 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 amin. Dan wa Malam Abdulrahman shi da kan abin ya bashi mamaki, yana gan kama abin amsan bai fito ba, shi malamin kuma ya gudu. Tambaya ne da ya kamata ba da amsoshin, domin shi babban sallah da ya kai waɗanda suka yadda da Gadir Khum kamar shi ma idi ne, suna celebrate babban sallah fawo, suna layya. To ka gani, to tun da suna layyan nan sun samu information kamar haka ke yi, Layya da sauransu. To shi Gadir Kum kuma ana layya ku ba layya, ko azumi ake yi? In ana azumi ne, waye soma azumin na, waye ce a yi shi kowane Gadir Kum? Sannan kuma waye ce kowane shekara a yi wannan Gadir Kum na idin nan? Shi kuma amsa ne da ya kamata zuwa bayar. Tambaya ne da yake buƙata amsa. Domin yanzu in ka ce kaman idi ne da manzo Allah ya ce a yi, to yanzu inda zan shiga da ka kuma domin ka tabbatar da abin, Sayyidina Ali, za mu yi lissafi rayuwan shi bayan manzo Allah shekara nawa ne. To wannan shekarun nan duka ka zo ka gwada muna karara kamar kowane shekara ya yi, ya tattara mutane ya Gadir Kum kowane shekara. Kaga wannan Kibla FM mu haka muke so. Ya zama muka yi lissafi, okay, bayan manzo Allah ya yi rayuwa ya survive this shekara kaza. To wannan shekarun nan kowane ɗaya sai ka kawuna shekaran ga ya yi Gadir Kum idi, ga yanda ya layya, ga yanda ya kaza. Sayyidina Ali kenan wanda kace shi aka yi wannan Gadir Kum domin shi. Shi yanzu ga kace kuma an ce a yi wannan wato idi kowane shekara. To ka gani in dai an yi haka nan, shi da aka yi abin saboda shi, shi zai soma wannan idin da. Shi zai soma. Shi zai soma. Aha, shi zai soma wannan abin nan. Sai ya kamata a tafi da ni wurin ya nuna kamar ya yi kowane shekara. In aka gama kuma wurin nan, shi a zo kuma wurin Sayyidina Abubakar da su Umar, su kuma tun da sun ce sun shaida, ya kamata su kuma an same su sun yi. Gashi nan, amma ba ka samu Sayyidina Ali ko su da ka kawo na wani lokacin da ya tattara mutane ya ce musu yau idi ne na Gadir Kum, ya yi shi shekaru da shekaru, kuma ka kawo wannan abin ba, shi mu ce shi da kanshi ma bai san da zaman wannan idin Gadir Kum nan kenan ba. To wannan lokacin nan shi mu kuma conclude kaman magana ya zo bayan sahaban nan kenan aka kawo batun idil Gadir Kum. To inda ya zo kuma bayan su, ba shaida manzo Allah ya yi ba kenan, bayan manzo Allah da ya ce kara kara wani abu nan kara kenan. Kaga argument da za yi kenan. Shi yasa yake buƙata amsoshi su fito, a kawo dalilan nan ga sunan clean, a kawo dalilan ga sunan clean. Amma malamin ya gudu. Kuma ka gudu haka nan kuma baka amsa abin nan kuma, kaga abin nan an ce ka zo gaya kenan, ka zo gaya. Domin definitely ya kamata wadan amsoshin su fito. Brother Ibrahim, welcome to Qibla FM. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ina gajiya, Brother Ibrahim?
Alhamdulillah, ya aiki, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, Brother Ibrahim, na ce ka ji dai cikin magana kaɗan da muka ji a bakin Malam Saddam, inda na mishi wasu tambayoyi game da wannan Idil Gadir Kum. Cikin tambayoyin, kaga na tambaye shi inda manzo Allah ya fada, shi ce manzo Allah ya fada. Da na ce ta karanto wurin nan, ita wannan bai da shi da zai karanta as of wannan momentin nan. Ka gani. Sa'an nan kuma kaga abin da yasa na ce inda ya kamata ya karanto inda manzo Allah ya fada. Kagan da ya karanto, she mu je mu duba waye shaida ya ce manzo Allah aka yi faɗi, ya ce kowane shekara a yi Idil Gadir Kum. Ka gani? To in ya kawo wannan meshin nan da yake ya shaidan, meshin da kanshi ya kamata shi ya taba yi wani. Ka fahimta ko?
Haka.
Shi ya taba yi, don bai yiwuwa ka ce ka yadda da maganar meshin kuma haka magana yake, amma shi meshin bai yi wani ba. Na farko, musamman Saidina Ali, bayan shekaru, wato shekaran da manzo Allah ya bar duniya, ya yi rayuwa shekaru. Za mu yi lissafi shekaru nawa ne Sayyidina Ali ya yi rayuwa bayan Rasulullah. Shi a tabbatar kowane shekara ɗaya ya yi Idil Gadir Kum. Kagan aka kasa kawowa, shi a ce kamar kenan Sayyidina Ali bai san game da Idil Gadir Kum ba. Domin wannan taro nan da kanshi ba shakka an yi, wato malumman da suke bincike kowane ɓangare sun yarda yi wannan taron nan. Ma'anan abin da aka yi shine wani cece kuce kaɗan ke kai, ka gane ko? Amma batun Idil Gadir Kumun na shi nan babu wani maganan da aka yi a bakin manzon Allah cikin maganganun da ya yi wannan taro inda ya ce kaman yau Idil Gadir Kum ne, kowane shekara a ta Idil Gadir Kum. Ce na ce in akwai ne shi a kawo wannan, in dai babu, Brother Ibrahim, A fahimta na an kara kenan. Muna jinka.
Na'am. To shi ɗan uwa da ya sauka, Brother Fuad, a cikin maganarsa adalcin da zan masa shine na ya ce ya duba littafin Ahlus Sunna bai gani ba, amma ya gani a cikin na Shi'a. To ya adalcin da za mu masa kenan, za mu ce to kasan da ke wato abubuwan sun rabu biyu, akwai tun da burbuɗin sahabbai ma kenan, za mu ce tun fiye da shekara 1000, wato shi wannan musulunci ya rabu ɓangaren masu bin ɓangaren Ahlul Baiti kenan Shi'a da kuma su Sunni wayanda suka tafi a ɓangaren abin da ya shafi sahabbai. To magana na shi Gadir Kum kamar yadda ka faɗa, kuma shi ma yin magana ne sananne wanda kowa ya riga da ya sani a tarihin musulunci, wato shi a wannan haji na da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na ƙarshe, ya yi wannan, wato an yi wannan taro kuma ya yi magana a wannan wato shi Gadir Kum ɗin. To amma maganan cewa idi ɗin nan shine a ɓangaren gaskiya musulunci, especially Ahlus Sunna, babu wannan magana ɗin, kuma ba a tafi akan cewa ga wani idi bayan wayannan idodi da aka san su a musulunci ba. Masu Ahlus Shi'a, ɓangaren Shi'a suna yin wannan abin da ya shafi wato duk zagayowan wato wannan rana na shi Gadir Kum in sukan cewa idi ne babba, kuma sukan ba da hujjojinsu ta ɓangaren malamai a ɓangaren Shi'a, amma ba wai ɓangaren wato Ahlus Sunna ba, na cewa ga abubuwan da malamansu suka faɗa a game da kai a kai. Shi kan shi wato taron idil Gadir Kum ɗin, kai ma ka faɗa, an samu saɓanin cece kuce akan ainihin abin da saƙon da aka isar a wannan shi Gadir Kum ɗin, wato hajjin wada, hajjin kuma ƙarshe na shi manzon Allah da ya yi. Wasu ɓangaren Shi'a suna maganin cewa ya nuna cewa Imam Ali ne zai zama khalifa bayan shi, ɓangaren Sunni kuma su ma zai sun faɗi wato ɓangaren abin da shi manzon Allah ya sanar na cewa yau an cika muku addinin ku, babu wani abin da zai zo kuma bayan abin da yau na sanar da shi, kuma kowanne suna da nasu wato hujjoji ɗin. To wannan dai saɓani, Brother Fuad, abu ne bayyananne wanda ba za a tafi a kan abu ɗaya ba, tunda wato makarantar ma ba guda ɗaya ba ce.
Good point. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, kana ji. Abin da yake akwai ne shine kaga musulunci, duk lokacin da ka ji an ce maka wani festival na musulmai ne, to yana da tsari. Ka gane?
Haka ne.
In ka zo in aka ce maka kaman wai za a yi wani abu watan azumi, to za a yi azumi ne kuma akwai tsarin yin shi. In aka ce maka ƙaramin sallah ne, za a yi sallan idi, akwai tsarin shi. Babban sallah za a yi, akwai tsarin shi. Wato babu wani festival ko occasion na musulmai ɗaya da za a ce kamar shi za ka furta da baki ne kawai ka zauna gida ka yi ta yawo kan WhatsApp kana cewa happy kaza, happy kaza. Haka ma ka doke shi sallan juma'a, in aka ce maka yau ranar juma'a ne, akwai sallan juma'a. Ka gane ko? To ya za a yi a ce yau wani idi ne sunan shi Gadir Kum, she ba san tsarin shi ba, amma ce idin kuma tana nan? Kaga wannan ya ci karo da wa'ancan nan da yake an san su, vast majority musulmai suna observe. Shi yasa in aka zo da wani abu hakan ga, dole ne a yi wannan tambayoyin nan domin amsoshin su fito. Domin kagan Sayyidina Ali ba ƙaramin mutum ba ne, ka fahimta ko? Shi yasa matsayin Sayyidina Ali babu wani da yake musulmin da yake ya zai zo ya ce wai zai yi wani bakin ciki domin wani alheri ya shafi Sayyidina Ali. Ni ban sama na kome shi ba tsakanin da Allah, ka gani? Domin abin da yasa nake fada haka nan, domin inda su suke nan, mu ba mu wurin. Daga annabawa she wannan bayan Allah nan. Shi yasa kenan mutum ka zo ka wani bakin ciki ko ka zo ka damu kanka domin an ce wani abu ya shafe shi, Ba shi cikin equation nan. Amma ana so a tabbatar da tarihi na gaskiya ne ko dai an kakara ne. In an kakara, na cire wanda aka zo da su na gaskiyan aje su, na cire karyan kuma aje su can. Ya so me a yi abin nan daidai yanda manzo Allah ya faɗa. Amma kaga cikin magana da manzo Allah ya yi wannan ranar nan, wai ba kalman da ya ce kaman yau da kuma kowane shekara wannan ranan ga ku ta yin Idi Gadir Kum, wai babu wannan statement nan tun farko maganin shi har ƙarshe. To kenan ina kuma daga baya za a ce Idil Gadir Kum, kuma ka ce babu inda shi ya faɗa haka nan wa cikin wannan? Domin ka je ka kawo ni magana daban outside abin statement da ya bayan ranan nan, kagan bai shiga wo. Domin ranan nan abin da yake ya yi magana kai tun farko har ƙarshe akwai maganan nan. To cikin wannan babu shi. Yasa an ka ce daga baya kuma ya faɗi wani wuri, ka manta kamar nan ya tara al'umma ne domin ya confirm musu wani abu. Ya kuma zai tara crowd, she ya ɓoye wani abu cikin da ke je faɗi wurin nan, amma da ya tara al'umman ba sani ba. Kagan kamar bayan shi abin ya fito ya kawo cece kuce tsakanin al'umma kenan. Manzo Allah kuma bai yin haka nan. Shi yasa irin wani abu hakan ga na yi ya puzzle na ce kaman da ya tattara mutane bai gaya musu ba, ma da ya je daki ya faɗi. Wannan sako ne Ubangiji ya bashi, manzo Allah kuma bai yi haka na amana yana ba al'umma ne duka gaba dai. In ka ce ba haka ba ne, Brother Ibrahim, ka kare kanka.
A Brother Fuad, ai ni ba wai maganan kare kai ba ne, amma ni idan muka koma ma shi kan shi idin da ake ta magana a kayan, shin wani idi ne su ɓangaren Shi'a suke yi na farko ma tukunna? Shin sukan je masallaci ne su ce za su yi sallah da wani rakawo'i?
A suna zuwa. Mutane Shi'a suna zuwa sallan idi babba da ƙaramin duka suna zuwa. Ni dai abin da na san suna zuwa ne.
A'a, nufi na Gadir Kum ɗin da ake yin ne.
A ba su zuwa wannan, mafi yawanci su kan WhatsApp suke wannan abin nau.
Yawa, to masha Allah. Abu a musulunci ana so, duk da dai an ce bid'atul dalala, wato shi dukan bid'a bata ne, kuma batan nan duk da dai mun zo mu yi bayani mun ce akwai bid'atul hasana, akwai bid'a wato mai kyau kenan. To yanzu bari mu duba mu ga wannan bid'a da su yan Shi'a suke, shin bid'a ne hasana ko kuma bid'a ne dalala?
A inda an yarda bidiya ne irin wannan, inda kaga akwai magana, kai magana mai kyau, Brother Ibrahim, batun sha ne wani irin bidiya ne da sauransu, tsakanin maluma ma suna bugawa da kyau. Amma in dai ka zo irin wannan ga, in dai ka sa shi cikin wannan bidiyon nan, wannan ba mu delay mun ce maka wanga ga bidiya irin wanda zai kai ka wutan nan ne, domin wanda ka kirkiro wani ibada ne ka kawo. Ka fahimta ko? Domin ka kawo wani ibada ne aikin nan. Na'am.
To bari in karasa. Na farko shine bidi'an a yanzu akwai bidiyoyi da yawa da dukkan firƙoƙi na addinin nan suke yi, wanda ake danganta shi da addini, wanda kwata-kwata ma in ta asali ne ma za a ce ko ba su ma samu kusan asalin annabi ma bai ma san da wannan ba. Gwamma ma na Gadar za a iya cewa annabi ya yi taron, amma dai bai ce a yi wannan wato shi biki duk shekara ɗin ba. To shine mu duba ainihin Gadar ɗin Kum. Mu dai a tarihi abinda na karanta abin da ya faru shine an yi taro bayan an taso daga haji, in mutane sun tafi, manzo Allah ya tara mutane ya ce duka a dawo. Bayan an taru ya yi sanarwa wa mutane. To sai su Shi'a kuma suka ce a akwai kuma saƙon da ya isar na cewa ga wane shine khalifa. To ko da wannan ne aka ce na cewa Sayyidina Ali ko sahabi Ali shine sahi wato khalifa bayan annabi, to kaga ai yayi khalifanci na cikin khalifofi guda huɗu, wato Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Kaga yana daga cikin khalifofi da yayi bayan annabi. Ba wani bare ba ne aka ɗauko shi daga waje wanda bai yi khalifancin ba, ya yi khalifancin. Kuma su shi abin da dama suke kirari cewa shi ne khalifa bayan annabi kuma ya yi khalifancin. To in dai akan haka shi suka gina wannan Gadar Kum, ranar Kum suke farin ciki da ranar wato da aka tabbatar ko kuma naɗa Sayyidina Ali a matsayin khalifa. To ni ina ganin kaman babu wani ma a ce wani mummunan aiki ne wanda zai iya kai mutum wuta. Ni fa fahimta na kenan. Sabila da menene Abu ne wanda ya yiwu kuma sun faɗa kuma ya tabbata. Ba wani abu ne wanda suka faɗa, let's say sun ce shi ne khalifa kuma ya zamto bai yi khalifancin ba. To kaga shine za a ce wannan biɗa ne ba mai kyawu ba. Amma biɗa ne kamar yanzu ka zo ka ce Abubakar khalifa ne.
Brother Ibrahim, abin da ke cikin ne A'a, wannan abin a maganan ka bai shiga ba, bai shiga ba, domin shi wannan ana batun sallan idi ne wo. Ka gane ko? To shi sallan idi ne she mutum ka je ka kawo ana cikin neman hujjoji wo. Amma she ka je ka kawo na uku ka dibiya ka ce wai shi kuma manzo Allah ya ce a yi, amma she ba ka kawo evidence kamar shi ya ce a yi wannan abin ba. Shi ka yadda kuma yanzu ka shift ka ce kana son ka nuna je kamar alkhairi ne, yana da kyau. A inda haka ake kara abu da kenan sallan juma'a she ka kara wani kuma kamar ranar Asabar kuma juma'a, inda yin shi ne alkhairin da ka gani. Amma inda abin biyu ne baka ka zo ka kara uku. Yanzu haka ga Brother Ibrahim dai musulmi kana gan kamar Ubangiji zai ƙyale ka ka zo kuma yau an yi sallan juma'a she wace gari Asabar kuma ka ce juma'a ne, zai yi?
A ba zai yiwu ba ai, Brother Fuad, ba ɗaya ba ne.
To A ɗaya ne mana. Shi yasa Wangan ga kuma an sa musu ga lokacin da za a yi, she ka ce a karo na uku, sai yasa kana so gwada kamar na ukun nan ko yana da alkhairi ko da ma ba samu hujjojin shi wannan nake gama kaman ba a kara abu haka nan.
Kwata-kwata ba ɗaya ba ne. Wannan biki ne.
Inda ka kara ne domin alkhairin shi ne, da she mu ce rana Asabar kuma amma da shi juma'a mu kara samun lada, amma ba ka kai haka na Brother Ibrahim, gyara sayuwanka ka taka kaya.
To, Brother Fuad, abin da nake cewa shine ai ba ɗaya ba ne wannan abin da suka ƙara a kayan. Idan ka lura ba fa sallah suka ƙara ba. Ba kuma azumi suka ƙara ba.
A to yanzu to inda haka nan daga ga mun me ake yin ranan nan, me ake yin ranan Gadir, Idil Gadir?
Yawwa, shine na gaya maka kaman wani abu ne, ceremony ne. Ni abin da na fahimta kaman murna ne suke, dan nakan ga sukan yi kyaututtuka, murna ne, dan nakan ga sukan yi kyaututtuka, sukan ba da gift ma yan uwansu. Wato kamar rana ne su a wurinsu.
Ba ka ji abin da shi Malam Saddam ya ce wai wannan sallan Idi Gadir Kum ya fi ƙarfin sallah babban sallah da ƙaramin sallah ba, sai ka ce ceremonial ne?
Yawwa, abin da yanzu ko da dai dawo, ni abin da na gani suke yi.
Shi yasa da ka ce ceremonial nan ka canye wannan maganan, domin abin da aka ce maka ya fi babban sallah da ƙaramin sallah, sai ka ce wai ceremonial ne.
Brother Fuad, ceremony.
A janye wannan maganan nan, janye.
Brother Fuad, na tambaye ka fa, na ce maka suna yin sallah, kace ba sa yin zuwa sallah rana.
Na'am.
Ka fahimta da bakinka kace ba sa zuwa sallah. To ka gani, tunda ba sa zuwa sallah, ai bara ka kwatanta shi da sallah ba.
A na a ban sani ba ko ba sa zuwa. Na ce suna zuwa babban sallah da ƙaramin sallah, amma wannan dai ban da tabbas 100% gaskiya.
Yawwa, to magana dai yanda ni na gaske, tunda ina tare da su, ina gani kuma a social media muna gani suna shirya tarurruka a wannan rana. Inda suna yin sallah, ni na tabbatar da a fili za su fito su yi sallah ranar Gadir su yi sallah, babu wanda zai hana yan Shi'a, na sani za su yi sallah. Amma ni na ga suna ba da kyaututtuka, suna ba da gift, suna cewa wannan rana shine ranan da ta tabbata Annabi ya tabbatar da Sayyidina Ali a wurinsu shine kalifan manzon Allah bayan shine
Sai suka ce ya fi ƙarfin babban sallah da ƙaramin sallah, shi sa ba wani abu ne light ba.
Yawwa, to wurin ne matsala. Yawwa, wurin ne matsalan yake. Kaga idan mutum ya zo ya ce ya fi abun da sallah kuma wannan kuma, to wani abu ne daban, tunda kaga sallan idi karama da sallan idi babba, wannan abu ne mashahurai a musulunci wanda dukkan ɓangarorin musulunci babu masu ja da wannan babban sallah da ƙaramin sallah. To kaga shi ne inda duk wanda ya ce wannan idin ya fi wannan zuwa masallaci a idin, to ka gani gaskiya ba ma tare da shi kwata-kwata, ba ma tare da shi. Wannan ba daidai ba ne.
Wurin nan ya kamata su zo su yi bayani da kyau, su warware abin nan. Kuma kagan wato akwai wani magana na nan, in ana tambayan hujja ana so a gane abin nan ne, domin tradition nan a san kaman an samu shi ne asalin shi cikin saƙon da manzo Allah ya kawo, ka gane? Domin inda aka ce maka kaman akwai wani idi na uku, shi aka ce maka kaman kuma ya fi babban sallah da ƙaramin sallah, kaga shi da musulunci bai dame ka ba, ya dame ka, ka masa ka maka hujja domin a tabbatar gaskiya ne. In gaskiya ne ka kama, in ba gaskiya ba ne kuma ka faffasa abin nan, ka gane?
Shine. Amma yanzu hakan ga kaga yanzu, Brother Ibrahim, kai kuma zan baka wannan sako ka kai wanda suke celebrate Idil Gadir Kum. Kaga yanzu ya kamata su duba cikin tarihi su kawo muna shekaru nawa ne Sayyidina Ali ya yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In shekara kaza ne, shi a kawo kowane shekarar na yayi Idil Gadir Kumun nawa ne. Tarihi ya nuna haka nan yayi. Domin yanzu na yi ma wani wannan tambayar kuma mai shi ya ce ba zai kawo mini kowane shekara nuna kamar yayi ba. To kaga shi na ce kamar yanzu ka yadda kamar da Sayyidina Ali yake alifanci, shi ke ba da sallan idi ko sallan juma'a wai shi ne. To kaga wannan nan tabbas ya yarda da wannan. Ka gani? Ya yarda da wannan.
Gaskiya ne.
Amma wancan nan wai bai da tabbacin shi. Amma ka gani, shi yasa wani abu ne da yake in dai yana in ka ce kamar wannan ba sallan shi, ana dai zuwa ne a ce an zo za yi, to ko taro ma ne ya organize, ya kamata ka kawo kowane shekara yana yi. In Sayyidina Ali bai yi ba, to kai baka ka zo zamanin mun ga ka zo ka ce saboda za ka kaunan Sayyidina Ali, sai ka ce kaman abin da ya faru Gadir Kumu na ar da sallan idi, sabon sallan idi ciki. Kaga wannan za ce kaman ka bar wannan gadaman da ake yin, shin ainihin me aka fada wurin nan, batun shugabanci ne ko batun wani abu daban ne? Kagan gadaman nan daban ne, ka zo wurin idi. Wurin nan magana yake, amma ya zo wurin batun shin me manzan Allah yake nufi da ya use kalman maula wurin nan da sauransu, kagan akwai gadama wurin nan, inda wasu malamai suka ce wai batun shugabanci na, wasu suka ce a ba batun shugabanci. Kamar da na fada initially kafin in zo da shi Malam Saddam, kagan abin da wani tarihi majority of musulmai suka fahimci game da wannan abin shine manzo Allah yana magana ne game da wani tafiyan da aka yi, da aka tafi wato Yemen. Wannan tafiyan kuma Saidina Ali shi manzo Allah ya sa gaba. Ka gane ko? Da shi da wasu sahabbai suka je wannan tafiyan nan. To da suka dawo, wasu sahabban sun zo sun kawo kara game da Sayyidina Ali, suka ba manzo Allah wannan maganan nan. To wannan maganan nan kuma ya da ya shiga kunnin Rasulullah, shine Rasulullah ya zo yana defend credibility da character na Sayyidina Ali according to wannan narration na da majority of musulmai suke yadda da shi. Ka gane ko? Shine abin da yake. Amma ka zo ta ɓangaren Shi'a kuma, sai suka ce no, an sake wannan narration nan, an sake mishi ma'ana, an kuma sake tarihin na argument. Amma suka ce wai kalman nan yana nufin karara kan manzo Allah batun shugabanci yake yi. Shi yasa kenan don waɗanda suke na wurin na present, sahabban shi duka da suka yadda da magana manzo Allah, ya kamata according to waɗanda suke ɓangaren Shi'a, ya kamata in aka kawo batun halifanci su ja baya, kar su zo su ce su za su yi halifanci, domin maganan nan hadda halifanci ciki according to wato mutanen Shi'a. Ka gane, hadda halifancin ciki. Shi yasa yana cikin abin da yake wasu suka doki kuma suka ce kaman wurin halifancin nan ba yi daidai ba, domin da za a yi shi daidai ne according to mutanen Shi'a, wai wannan maganan nan wurin nan manzo Allah ya sayar abin, ya kamata doki a ba Sayyidina Ali. To waɗanda kuma suka ce maganan nan ba batun shugabanci ba ne, su kuma suka ce da aka ba Sayyidina wato Abubakar daidai ne, da kuma wasu dalilai da sauransu. Kagan different argument ne altogether. Shi yasa ya kamata irin su Malam Saddam da sauransu, in suka zo da irin wani magana, sabon sallan idi, sunan shi Idil Gadir Kum da sauransu, ya kamata suna prepare su amsa tambayoyi masu nauyi-nauyi. Ba za ka zo ka yi magana kawai empty a ce kaza, sai ka ce baka da wannan kaza, baka da shi ba. Kamar hakan ga yanzu, in dai Malam Saddam bai haddace dalilan abin da yasa yake yin wato Idil Gadir Kum ba, me ya tashi, me ya shiga cikin tunanin shi ya turo mini wato Happy Idil Gadir Kum? Shi ya turo mini, ina zama na. Abin da kai ba ka yi nazarin shi ka samu hujjojin shi da kyau ba, ka zo kana tura mini, kana ce mini Happy Idil Gadir Kum. Yanzu na masa maka ka kawo hujja kuma ka kasa. Brother Ibrahim, Mu aje wannan magana nan, amma in ya sake dawowa mun ji sauran hujjojin da zai kawo, ka gani, domin maybe saboda network issues da ya samu, maybe yana da wasu karin bayanatin da yake so ya yi da bai samu ya yi ba. Shi yasa in ya dawo she mu ji sauran nan kuma, sannan mu yi mu decode sauran magana nan da kyau. With that, Brother Ibrahim, ba mu closing remarks ka ya so mu sallama.
To, Brother Fuad, abin da zan rufe da shi shine dai fatan mu wato ya zamto wannan al'amura ɗin abu ya zamto akwai shi a cikin addini kafin mutane su dinga ɗauko shi. Kar mutum ya ce akwai idi kuma wato abin da babu shi a ce ya kawo hujja ya zo yana wato kame-kame. Dukkan abin da za a yi shi ya zamto akwai hujja, kuma dukkan ɓangarorin Shi'a da ɓangaren Ahlus Sunna a dinga mutunta juna. In abu ya tabbata a dinga yi, in abu bai tabbata ba sai a watsar da shi daga dukkan ɓangarorin. Kar ya kasance ni ina Shi'a na ƙi na Ahlus Sunna, ko ni ina Ahlus Sunna na ƙi na Shi'a. Na gode, Brother Fuad.
Thank you very much. Mun gode maka, Brother Ibrahim. Wonderful wato remarks. Yasa abin nan da hujja da dalilai ke tafiya. In yana fitowa hujjojin da dalilan yana ba da fahimci abu. In bai fitowa kuma yana kara sa shakku cikin wannan abin nan. Shi yasa kai da kake yin wani abu kaga ana shakkan abin nan, kaga gan laifin wanda ke shakkan abin nan. Kai ne ka kasa ka kare kanka da hujjoji, to ya kamata ka shirya ka kawo hujjojin nan. In ya fito kuma clear, insha Allah za karɓi. Suna na Fuad Umar, ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran presentations from Kibla FM. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.